Tun farko bai kamata a kai Murja kurkuku ba, in ji Musbahu M. Ahmad. Sojojin Najeriya sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun fi ƙarfinsu. Tsohon mawaƙin Kannywood kuma yaya a gurin Naziru Sarkin Waƙa, wato Musbahu M. Ahmad, ya yi wata magana wadda tabbas abar dubawa ce, abar kuma la'akari ce, inda yake cewa tun da farko bai kamata a ce an kama Murja har an kai ta kurkuku ba. Wannan kwata-kwata ba shine mafita ba, ba kuma ita ce hanya mai ɓullewa ba. Musbahu M. Ahmad a cikin wani bidiyo da ya wallafa ya zayyano ƙwararren hujjojinsa da suka sa ya faɗi wannan magana, inda yake cewa in dai har da gaske gyara halayen Murja ake so a yi, to kwata-kwata kurkuku ba ita ce mafita ba. Idan za ku iya tunawa, tun kafin Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya zama gwamnan jihar Kano, wanda ake ganin akwai kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakaninsa da Murja. To tun kafin ya zama gwamna an taɓa kai Murja kurkuku, wato a gwamnatin Ganduje. Kuma shi ma dai akan al'amarin yaɗa baɗala ne da kuma yaɗa iskanci a shafukan sadarwa. Musbahu M. Ahmad ya ce a lokacin Ganduje da aka kai Murja kurkuku da nufin a gyara mata halaye da tarbiyya a kuma dawo da ita kan hanya madaidaiciya. To duka waɗannan ba su samu ba, sai ma ƙara lalacewa da ta yi. Musbahu ya ce kurkuku da aka kai Murja a lokacin Ganduje ba komai ya haifar mata ba, sai ƙara taɓarɓarewa da lalacewa da kuma ƙara shiga dawa. Inda M. Ahmad ya ce idan ana so a tabbatar da hakan kuma za a iya duba irin bidiyon da Murja take wallafawa kafin ta je kurkuku da kuma bayan ta je kurkuku. To a nan ne za a gani kuma za a tabbatar irin iskanci da baɗala da take wallafawa sun fi na baya kafin zuwan ta kurkuku.
Mu a wajenmu ko mu a mahanganmu, fitowarta daga prison ma ƙara shi ya ƙara mata ma ta samu exposure, ta ƙara zama ta lalace fiye da da. Saboda idan kalli abubuwan da ta yi a baya, ka ɗauko waɗanda ta yi bayan ta fito daga prison, kamar ma ƙara mata gishiri aka yi, miya ce aka ƙara mata, kamar ƙara mata ma ƙarfi aka yi ta yi abin da take yi.
To haƙiƙa dama dai kamar yadda aka sani, kurkuku gida ne na gyaran hali da tarbiyya, amma kuma wasu da dama kurkukun yana zame musu gidan ɓata hali da tarbiyya. To Musbahu dai yana nufin kurkuku bai zame wa Murja gidan gyaran hali da tarbiyya ba, sai dai ma gidan ɓata hali da tarbiyya. Kuma ita ma Murjan bayan fitowarta daga wannan kurkukun da aka kai ta a lokacin Ganduje ga abin da ta ce.
Kuma da na je gidan prison ɗin wata bura uba na rage, menene ya rage ni a jikina? Allah ba ni da haƙƙi. Allah ai ba azzalumin bawansa ba ne. Ai laifin da kake ganin cewa wannan laifi ne mutum ya aikata ko wani abu ta yiwu a gurin ubangijinsa ba laifi ba ne ba.
Yanzu dai bari ku ji cikakkun hujjojin da Musbahu ya kawo akan wannan magana tasa. Daga bisani kuma sai mu tsallaka labarinmu na gaba mai cike da abin takaici, inda shugaban sojojin Najeriya da bakinsa yake faɗa cewa 'yan ta'addan da ke ƙasar sun fi ƙarfinsu. Amma kafin nan ga ƙarshen maganar Musbahu M. Ahmad da kuma hujjojin da ya kawo.
Ni a nawa tunani, kallon da nake wa wannan baiwar Allah, da an yi dogon nazari gaskiya ba ta da ma alaƙa da zuwa kotu da ita, balle har a ce alkali ya kai ta prison. Duk da dai a shari'a saɓanin hankali, kuma shi hukumar da ta kai ta ɗin hukuma ce take aiki da ilimi, musamman ilimi na ɓangaren addinin musulunci. Ba laifi ba ne in ta yi watakila fahimtar mace haka, amma ni a nawa tunani, ga mutumin da duk ya san wannan yarinya, ya san wace ce ita a kallace da ake kallanta a social media, a mu'amalarta ko kuma ce abin da take bai da alaka da zuwa kotu, magana ta dan Allah. To da an yi dogon nazari kamata ita irin waɗannan yaran, domin gaskiya ba ita kaɗai bace, ba ita kaɗai bace, ba kuma ita kaɗai ya kamata hukumar Hisba ta sa ido a kanta. Akwai waɗanda suke taya su abin da suke yi. Na farko akwai masu ziga su, akwai kuma waɗanda suke yin fiye da abin da suke yi ɗin, sai dai su suna suka fi su. To kaga bai kamata ita a ɗauke ta a ce za a kai ta prison ba, domin prison ɗin nan bai ƙara mata komai ba da aka kai ta, illa lalata ta ma da ya ƙara yi. To kamata yi tun da aka ɗauke ta kawai tuntuni Hisba su ɗauke ta su riƙe, idan suna da waje da suke tara irin waɗannan bayan Allah waɗanda ake tunanin akwai matsala ta ƙwaƙwalwa a tattare da su. Don ni gaskiya abin da na ɗauka irin ɗin waɗannan yaran ba ma ita kaɗai ba, gaskiya ba su da ƙwaƙwalwa mai lafiya. Saboda mutumin da zai zo ya kalli kansa a matsayinsa na ɗan adam, ya wa kansa jafa'i, ya roƙi Allah mummunan rayuwa, Ya roƙi Allah ya jarrabe shi da abin da kowa yake kin wannan abu wanda ba za ka so a ce kana cikin abin nan ba, amma kai kana roƙon Allah ya mai da kai mutum wanda zai zo ya ce ina roƙon Allah ya mai da ni ni ne wakilan ko kuma mai agent ko kuma mai harka mai tara karuwai mata mai yin kaza, ko kuma ni ban da kaza, ba ni da kirki, ko ana so ne kyakkyawan ƙarshe, ni Allah ya sa. Duk waɗannan abubuwan mutumin da yake wannan kansa wannan fatan ɗan adam, kuma ku kalle shi a matsayin mutumin da za a je a tsaya gaban alƙali da shi har mai shari'a. To in dai irin waɗannan za a riƙa kamawa, ina ji ya kamata a je da wanau a ɓalle ta, a buɗe ta, a tattaro mahaukatan da suke gidan mahaukata, a kawo su gaban alkali a yi musu hukunci. Ko kuma a dinga bin titi ana tattara mahaukatan da suke yawo ba sa magana ba sa kuma, a ce waɗannan duk suna buƙatar shari'a. Saboda in dai waɗannan mutanen sun cancanci shari'a, sun cancanci hukunci, a tafi aje su a gidan a prison. To gaskiya Dawanau, gidan Dawanau da gidan da ake bai da amfani a ce an ajiye shi, suna da buƙatar su zo gaban alkali. Ni a dawo mahanga kenan magana ta dan Allah, irin waɗannan yaran ni ban ɗauke su mutane da suke da cikakken hankali wanda za a ce akwai ma'auni na shari'a da za a so a gaban su ana tambaye su abu suna ba da amsa ba, domin a kankin kansu su ba su yi kansu adalci, ba su san kansu ba, kwakwalwarsu ba ta aiki. Don haka ina roƙon a gidan Hisba, in ma babu a samar da wani waje, balle ba na san ba za a rasa ba, a samu wani gida ko kuma a samu wani waje da aka killace a dinga ɗebo irin waɗannan mutane da suke a wannan social media da sauran ma waje irin waɗannan, a ajiye su, a ba su tarbiyya, ma'ana a dawo da tunaninsu. In ta hanyar shaye-shaye suke yi, a raba su da wannan. In ta hanyar wasu abubuwa ne da addu'o'i ko shawarwari ko ma a yi musu waɗannan abubuwa wanda za su dawo hayyacinsu kafin ma a san ina suka dosa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, sojojin Najeriya waɗanda aka dogara da su ta fannin kare ƙasa da kuma farfaɗo da ƙasar akan abin da ya shafi tsaro sun tabbatar ƙuru-ƙuru ba ɓoye-ɓoye cewa 'yan bindigar da ke ƙasar sun fi ƙarfinsu, ma'ana dai ba za su iya yaƙi har su magance matsalar tsaro a Najeriya ba, in ji sojojin. Wannan da yana nufin a halin yanzu 'yan Najeriya ba su da tsimi, ba su da dabara, ba kuma su da makama. Kawai sai dai a tashi tsaye a aiki tuƙuru kuma a duƙufa da addu'a, saboda tsayawa kawai ba a komai sai addu'a, ba haka annabi ya koyar ba. Domin ko annabi ma da kansa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sai da ya fita ya fafutuka ya yaƙi da kafirai, bai zauna kaɗai ya yi addu'a akan matsalolin al'umma ba, haɗawa ya guda biyu, addu'a da kuma aiki da jiki. Babban hafsan tsaron sojan Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce sojojin Najeriya ba su da isassun kayan aiki da za su iya tunkarar 'yan bindiga waɗanda har yanzu suke cin karensu ba babbaka a ƙasar, an kasa maganinsu. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da aka yi a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda ya ce sojojin Najeriya ba su da kayan yaƙi, kuma ko da sun je ƙasashen da ake sai da kayan yaƙin domin su siya, ba a siyar musu. Janar Christopher Musa ya ce akwai sa hannun wasu hamshakai a Najeriya akan harkar sace mutane da yin garkuwa da su. Shi ne ya sa matsalar ta ƙici ta cinyewa har yanzu an kasa shawo kanta. Wato dai akwai wasu munafukai, azzalumai, maciya amana, masu burin tarwatsa ƙasar da suke da hannu dumu-dumu a cikin harkar satar mutane da yin garkuwa da su. Christopher Musa ya ƙara da cewa dole ne su ma al'umma sai sun tashi tsaye sun ba da tasu gudunmawar akan wannan matsalar. Duk abin da suka gani wanda ba su yarda da shi ba, su gaggauta sanar da jami'ai, kuma su dinga ba jami'ai rahotanni akan shige da fice da ke faruwa a unguwanninsu. Sai dai Christopher Musa ya yi ƙorafi akan gwamnatin Najeriya na nuna rashin kulawa akan sojoji, inda ya ce albashin sojoji na Najeriya a duk wata ko naira 50,000 bai kai ba, duk kuma da irin gagarumar gudunmuwar da suke bayarwa akan matsalar tsaro a ƙasar. Daga ƙarshe Christopher Musa ya ce binciken da suke akan masu maulidin nan da aka kashe a garin Tudun Biri na jihar Kaduna sun kammala bincikensu tsaf, kuma ya ce ƙarshen watan da ake ciki na Fabrairu za su bayyana abin da binciken nasu ya gano.